Danna subscribe kamar haka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a ringa sanar da ku. Salamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa ATM card na ƙarya. Ma'ana, a lokuta da yawa, musamman waɗanda suke mu'amala da online, za su iya shiga wani shafi wanda za ka ga an nuna musu cewa to abun nan ba zai aiki ba, za a ba ku free trials amma sai kun sa katin ku. Idan kuka gwada na wata ɗaya misali, wasu kuma wata 2, za su ce muku to bayan kun gwada idan ya muku, to ƙarshen watan nan idan ya yi za su cire kuɗin su. Ba za su ba ku dama amma sai kun sa kati. Shi ya sanya na ga ya dace in nuna muku yadda za ku samu ATM card na ƙarya wanda za ku yi amfani da shi, ku yi amfani da shi ta yanda za a yi idan kuka samu kanku a irin wannan matsala ku sa. Amma fa kada ku manta, ina nuna muku wannan abun ne don ilimi, ba don ku yi amfani da shi don ku cutar da wani ba, musamman saboda masu amfani da online. Domin wannan hanya ba ta dace ga mu mutanenmu ba, amma yana da kyau ga masu amfani online, musamman masu application, masu using wasu abubuwa dai, yanda za ka samu katin ka haɗa kati. Kowane irin kati kake so, Visa card ne, Master card ne, ga su nan dai kala kala, duk wanda ka san ana amfani da shi dai, ATM card, to za ka haɗa shi. Amma kafin mu je daga darasinmu, da Allah ina roƙon ku, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, ku danna mana like, ku share, ku tura ma abokanku. Yawwa, kamar yadda na muku bayani, ina so in nuna muku yadda za ku samu ATM card na ƙarya. Abin da za ku yi da farko shine, abin da za ku yi da farko, za ku zo ku shiga cikin browser ɗinku, ko ma wace kala ce. Misali, za ku shiga cikin browser ɗinku wadda kuke da ita, zai zama Google ne, Opera ne, a samu browser wanda take wannan. To abin da za ku yi da farko shine, bayan kun shiga browser ɗinku, za ku zo wajen da aka rubuta searching. Dan yi haƙuri kaɗan. Bayan kun shiga browser ɗinku, daga nan wurin da aka rubuta, za ku zo sai ku rubuta misali credit card. Credit card fake person, credit card fake person misali, sai ku danna search. Sai ku danna search a browser ɗinku. Ya danganta ga yanayin network ɗin bai da kyau ne. Bayan kun danna haka, zai kawo ku, gashi nan akwai su kala kala, amma wannan na farkon shi za ku yi amfani da shi. Misali, sai ku danna haka a cikinsa. Idan kuka danna, zai kawo ku wannan shafin. Abin da za ku yi, yanda za a yi ku samu katin, za ku zo ƙasa, ku zo ƙasa. Kun gani? Kun ga kamar haka? To nan gurin sai suka ce ku nemi kalan wani irin kuke so. Daga nan gurin gashi nan type, wajen random type, sai ku danna a kan shi. Kun ga irin, kun ga kala kalan katin. Idan kuna so Visa card ne misali, gashi nan Visa, kuka danna nan gurin kuma sai aka ce guda nawa, misali guda nawa kuke so a haɗa muku. To misali sai mu ce kamar guda biyar. Kun gani? To nan gurin ƙasa kuma gashi nan sai aka tambaye mu country, ƙasa, na wane ƙasa kake so a haɗa maka. Sai ka zagayo ka duba duk wata ƙasar da suke duniya akwai su a wurin. Ka gani? Musamman to da yake mu muna Najeriya ne, abin da za mu yi sai mu zo sai mu Najeriya. In ma na America kake so, duk yanda kake so dai zai ma amfani, saboda mafi akasari irin wannan shafukan inda ake amfani da wannan katin ma na America ne. To amma mu dai buƙatan mu ku gane yanda za a yi ku samu abun. Yanzu mu dai bari mu je Najeriya mu samu. Kun gani? Kamar haka. To ga Najeriya, sai ku ɗauki Najeriya. Bayan kun ɗauki Najeriya, me zai kamata? Ga wani wuri nan da nan gurin ya rubuta generate. Kun gan shi? Sai ku danna generate a kan shi haka, sai ku jira shi.
Idan kuka danna direct, zai kawo ku kamar haka. To bayan kun zo, sai ku zo ƙasa, ku yo ƙasa, ku yo ƙasa. Kun gan su? Kun ga katunan nan, ga su nan. Misali guda biyar. Kun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kun gani? Gashi nan Visa card, ga namban katin nan. Ga wanda yake amfani da kati ya san waɗannan lambobin su ake nufi, su ne a jikin Mastercard ɗin. Zai nuna ma ga namban katin, ga Visa, ga irin kalan katin, ga security number, ga expiring date. Kun gan shi ko? Gashi nan, ga sunan mai katin, ga address ɗin duk da ya bayar, sannan ga shi a Najeriya. To ta haka za ku bi duk ku ɗauka. Duk wanda kuka yi amfani da shi kuka sa, za ku yi amfani da shi, zai zama muku kaman kati exactly. Za su yi accepting ɗin shi. Kowane sa kuka ɗauki wannan kuka sa, zai accepting ɗin shi. Saboda haka shi sa na ga ya dace in nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan. Amma da Allah in ya kasance, kada ku manta dai ina gaya muku wannan ba na nuna muku ba ne saboda ku yi amfani da shi ku cutar da wani. A'a, na nuna muku ne saboda ya amfane ku. Idan laluran haka ta tashi, ku yi amfani da wannan dama kuma ku ci moriyar abun. Saboda haka in ya kasance wannan shine ziyartar tashar namu na farko, da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa wanda zai bada dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da ku. Kada ku manta kuma ku danna mana like, ku share, ku tura ma abokanku a Facebook, a WhatsApp, duka ku tura.